Ina ai kun san tafasa ko? Tafasa tana nan tana fitowa, ba ta da suna sai tafasa, tafasa na santa. To ganyenta za a samu sai a daka shi ya zama gari, sai a bushe, wato in ya bushe sai a daka. Bacin an daka sai a riƙa ɗiba ƙaramin cokali, ƙaramin cokali, sai a zuba shi a cikin tukunya, sai a zuba ruwa fiyo wata guda biyu. Na daina cewa lita ɗaya ko kofi kaza, wasu ba su san kofi ba, wasu ba su san lita ba. Ƙaramin cokali za a ɗibi garin ganyen tafasa, tafasa ganyenta in ya bushe an daka ya zama gari, sai a ɗibi ƙaramin cokali sai a zuba a tukunya, sai a zuba ruwa fiyo wata guda biyu, sai a zuba wato garin citta rabin ƙaramin cokali, sai a zuba garin kanumfari rabin ƙaramin cokali. Idan kuma cittacce ba gari ba sai a ɓalla yar daidai a wurga. Shi kuma kanumfarin in gurori ne ba gari ba, shi ma a ɗibi kaɗan a watsa. Sai a samu wato kimba, kimba ɗan dogayen nan ko ƙwara huɗu sai a watsa. Shi kenan sai a dafa shi ya dahu. Bacin an dafa shi ya dahu sai a tace, sai a ɗibi zuma cokali ɗaya babba sai a zuba sai a sha. Wannan haɗin yana yaƙar cututtuka kamar haka. Na farko typhoid, mai sa matsanancin ciwon kan nan, tai ta ciwo, kai yai ta ciwo. Idan kai amfani da wannan tsawon sati 2 za ka nemi wannan ciwon kan ka rasa insha Allahu. Malaria, zazzaɓin nan da yake saukowa, yamma na yi sai zazzaɓi ya sauko, kaga mutum gab gab gab, rana na yi shikenan sai kaga abu ya wuce. A riƙa dafa ganyen tafasa garin shi da kanumfari da citta da kimba kamar yadda na yi bayani a farko saboda masu tambaya. Shi yasa na riga na faɗi ma maganin, yanzu kawai aiwatarwa za ku yi. Garin kanumfari, garin tafarnu, sorry, garin tafasa ƙaramin cokali teaspoon, sai kimba ƙwara huɗu, sai citta a ɗan ɓalla, sai kanumfari a ɗan ɗebo kaɗan. Ruwa nawa? Fiyo wata guda biyu. A tafasa shi a riƙa sha kullum. Wannan da aka tafasa so ake a shanye shi a ranar, kar ya kwana. Mai ciki za ta sha wannan haɗin, yara ƙanana za a ba su, dattijo zai sha, mace za ta sha, namiji zai sha. Wannan kasadin ne, maganin typhoid da malaria ne in Allah ya yarda, wanda idan ka ci gaba da yin wannan haɗin a cikin gidanka, to wannan zirya zuwa asibiti da kuma saurin dandanan aje a yi allura a yi kaza a yi kaza, to in Allah da kun yi sallama da shi. Shi ne amsan tambayar ku, Allah ya ba ku ikon haɗawa.